Wannan wajen taro ba albarka ta yi albarka.
Ga dakta.
Kashi na zo muku da wani abin mamaki ƙwaya ɗaya. I have a surprise for you, my people. Ku san me ke faruwa? Kai dai in dai ɗan Kano ne ko ɗan Najeriya ne kai, ko kuma kana ko ina a duniya, na tabbatar ka san sunan. Idan aka ce maka Dr. Aminu Harbau, ka san shi. Shi ake ɗora a social media a ce harbe su Harbau. Shi ne wanda ya irgo mana ƙuri'u, shi ne wanda ya zaƙulo ƙuri'u, shi ne wanda ya kawo, ba dai shi ba da ruwa ya ci. Yau ne ga Dr. Harbau for the first time ku gan shi. Ka Dr. ɗan ce wani abu ya.
To masha Allah, assalamu alaikum. Ina wa kowa fatan alkhairi. Muna fata kuma Allah ya nuna mana ranar da zamu kawo ƙarshen mutanen nan. Kawo ƙarshen Sata ba ta aiki.
Amin, amin, dakta.
Duk inda aka yi sata sai Allah ya fito da ita. Ya tace sata ga nan, zo ku kama ni. Fitar da ni, ni ba na cikin mutanen kirki. To abin da ya faru kenan.
Wai amma tambaye ka da cewa makaranta inda muke lecture ɗin nan.
Na Na.
Ko yaushe sai ka dinga wani tsokana ta wai bature, wai turanci na suna hankali.
Ah, yes. Ah, No, kamar abu language wannan kuma wani abu ne daban. Ai, baiwa ce ta Mu Allah ya ba mu damar Eh.
To ya a tambaya zan yi ashe wai a lokacin ai ban san ƙwararren mai lissafi ne ke magana ba, sai da ka je kotu ka harbo su Farfesa Harbau.
Ya Ya sharauta.
Ga Harbau. Yau ya happy, ya happy.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Gawuna Garo has landed.
Insha Allah.
Believe me, you either believe the fact, you either have faith in it, or go and die lamentation in your cocoon of insinuation. Stupid.